أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. A maimakon karatunmu na yau, duba daga da tafiya nake na ratso, sai ne sha'awar mu tattauna akan matsayi na shugaba annabin rahma, Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar yadda malamai suke cewa, inna Allah jalla wa ala rafa'a dhikra nabiyhi sallallahu alaihi wasallam fi samai wal ardi. Suna cewa hakika Allah mai girma da ɗaukaka ya ɗaga ambatan annabi Muhammad a sama, kuma ya ɗaga ambatansa a ƙasa. Shine Allah da kansa yake cewa wa rafa'ana laka dhikrak, mun ɗaga ambatanka. Waye wannan aikin? Shine Allah. Fala yuzkaru Allah illa dhukira ma'ahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Bayan da za a yi ka ambaci Allah, dole sai ka ambaci wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ka zo kalmar shahada haka yake, in ka zo tahiyya, in ka zo salati, in ka zo gurabe da dama, in ka ambaci Allah sai ka ambaci wa, saboda girmamawa ne. Kuma ga wata kariya da Allah yake bashi, bai yadda wani ya cutar da haƙƙinsa ba ko mutuntakar annabi, sai Allah ya mayar masa da amsa. Yace inna kafainakal mustahzi'in. Allah ya isar maka ga masu maka tsunkunan mutunci, waɗanda suke ƙoƙarin taɓa ƙimar annabi. Allah bai yadda wani ya jara'a ya ce zai taɓa ƙimar annabi, Allah ya kare shi. Dole sai ya haɗu da fushin Allah matuƙar yayi yunƙurin taɓa mutuncin annabi. Shi yasa malamai suke cewa inna mahabbatan nabi sallallahu alaihi wasallam laysat kalimatan tuqalu. San annabi ba wai kalma bace kawai da za a furta a baka ai shiru. Ba haka ba ne, irin yanda yan bidiya suka ɗauka. Kawai in ka ce annabi annabi a baki, shikenan magana ta kare, kai ne masoyin annabi. Wannan magana kalma ce ta baki. Bal aqidatun fil qulub. San annabi aqida ce ta cikin zuci da ake kudircewa kuma ayi da gaske ba da wasa ba. Aqida ce ta cikin me? Zuciya, wacce ake kudirce ta da gaske ba kuma da wasa ba. Laysat kalimatan tuqal. Ku ji fa, inna mahabbatan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam laysat kalimatan tuqalu. Ba kalma bace da ake da'awarta a baki shafafiya kawai kace ina son annabi shikenan. A'a, bal aqidatun. Menene aqida ne? Wani da abu da aka yi irtibatin sa, ma'ana aka daure shi da zuciya, ya ginu ita su, wanda babu wasa a cikin sa. To san annabi wani abu ne da ake so zuciya ta narke a cikin sa, ta samu fana'i, zuciya ta ji cewa ƙwara motsinta ki tsaya matuƙar za a taɓa ƙimar annabi. Wani daga cikin malamai yake cewa akwai hikima da Allah ya halicci Hawwa'u matar annabi Adam alaihi salam da ƙashin haƙarƙari na hagu, domin a ɓangaren haƙarƙari na hagu a nan zuciya take bugawa. Sai aka ɗauko wannan ƙashin aka halicci Hawwa'u da shi don a gaya wa annabi Adam, wannan matarka ce da ake so ta zama bugun zuciyarka. To shi kuma annabi Muhammad ana son shi sama da uwa da uba da ƴaƴa da mata. Don haka duk bugun zuciyarka, ya kai ɗan adam ka sani, ana so ya dinga bugawa tare da tsananin san annabi a ciki. Ina ba ta fahimci wannan. Numfashinka na ƙarshe idan babu annabi a cikinsa, ba ƙaramar asara kai a cikin rayuwarka ba. Tun daga ƙuruciyarka ake so ka koyi san annabi, ka so annabi da gaske har numfashinka na ƙarshe. Shi yasa in ka mutu ake so ka furta kalmar shahada. Sannan akwai salatin annabi a ciki, akwai ambatansa a ciki. Shi yasa a duk rayuwarmu ma da za mu lura, babu wani abu da Allah ya ƙyale mu wanda babu annabi a cikin wannan al'amarin. Misali, yanzu a nan a ina muke a zaune? Masallaci ko? Menene addu'ar shigowa masallaci? Wa zai gaya mun? Eh, bismillah, yi muji. Ban ji ka ba. Kaga bismillah, sai ce me? Wassalatu wal me? Wassalam ala me? Rasulillah. Kenan ɗakin Allah, duk duniya babu gurin da Allah ya fi so kamar masallaci, amma mukullin buɗewar da zaka shigo masallaci salatin waye?
Annabi ne. Ina fata mun fahimci wannan. Koma da baya, a duk ibadar duniya akwai kamar sallah? As-salatu mai imaduddin, man aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad taraka din. Idan ka zo tahiyya zaka yi mai salati gawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kafin sallar ai zaka yi mata kiran sallah ko? In ka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ka ce me? Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sai ka ambaci wa? Annabi Muhammad. Kai ba iya nan ba, idan aka zo aka sa gawa a gaba, Allahu akbar, me ake fara yi? Zaka karanta Fatiha ka gode wa Allah ko alhamdulillahi rabbil alamin, a karanta ma tayassara minal Qur'an, sai a ƙara cewa me? Allahu akbar. Me ake yi? Salatin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka bar duniya ma kenan. Gidanka na ƙarshe bayan inda kake kwana a duniya ba shine kabari ba? In an ɗago gawarka za a sa me za a ce? Bismillah ala millati rasulillah. Bismillah ala me? Ko ka ce ala sunnati rasulillah. Sai da aka ambaci wa a gabar? Sai da aka ambaci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan ka zo za ka yi bacci, a zakar daga cikin zikiran da ake yi, idan azkarus subhi wal masa, daga cikin abin da ake yin salati akwai ake karantawa a samu kariya, akwai salatin wa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Rayuwarka ka ji bakin ciki da damuwa ta maka yawa, malamai suka ce ka yi salati zuwa ga me? Annabin da kansa ya gaya wani sahabi da yake cewa zai yi salati kaza, annabi ya ce inda ka ƙara, ya ce inda ƙara ba, ya ce kaza, inda ƙara ba, ya ce a ƙarshe dai annabi ya ce masa, kai, in ko ka sanya rayuwarka ta zama gaba ɗaya shine yi min salati, lallai ka sani bakin cikin ka zai yayi. Lallai ka sani menene? Bakin cikin ka zai yayi. Ibnu Taymiyya yake cewa wanda yake so Allah ya amsa addu'arsa, to farko da ya zauna zai addu'a ya fara yi wa Annabi salati, sai ya yi addu'a, yi wa Allah kirari, ya faɗi bukatunsa. Ba ya zo ƙarshe ba, sai ya sake yi wa Annabi salati. Ya ce Allah ba zai tsallake, saboda Allah yana karɓar salatin Annabi. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To Allah ba zai ɗauki salatin Annabi ya tsallake addu'a kai kuma ɗaukar salatin Annabi ba, Allah ba zai haka ba. Kenan addu'ar mu ma za ta iya samun falalar salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ba ta fahimci wannan. Idan mun lura da wannan bayanan a wannan bigiran, a wannan gabar, kenan gaba ɗaya rayuwar mu ya kamata mu san cewa da Annabi muke rayuwa. Shi yasa Allah ya ce atiullaha wa atiur rasul. Ni wa Allah da'a, ni wa Annabi da'a. Sai dai mu gane shine aqida ta Ahlus sunna. Yi wa Allah da'a, yi wa Allah da'a yana da bambanci da yi wa Annabi me. Su kuma yan bid'a sai su ce abu ɗaya ne, wannan ƙarya ne. In za ka yi sallah wa kake wa? Hatta salatin Annabi da muke magana, idan ka yi yanzu waye zai baka ladan salatin? To wannan shine aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. Kenan ba a bautar Annabi Muhammad. Wa ake bautawa? Allah. Amma a halittun Allah babu wanda ya kai Annabi Muhammad girma. To da haka shine malamai suka ce inna mahabbatan nabi sallallahu alaihi wa sallam laysat kalimatan tuqalu bal aqidatun fil qulubi. Aqida ce da take da suwa a cikin zuciya. Wattiba'un fil a'mali, da bin Annabi cikin ayyuka, ma'ana bin sunnarsa, duk abin da Annabi ya gina mutane abi, duk inda sunna take nan kake so ka tsaya. Wa nusratun inda ta'ani wal istihza, sannan ka taimaki addinin Annabi da sunnar Manzon Allah yayin da wani ya suka zuwa gare ta ko zai mata istihza'i, ma'ana ya daga kai zuwa ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya mata wargi. To ba za mu tsaya ba kuma. Wannan shine abin da yasa za a ga Ahlus sunna suna kumfar baki duk sanda ka taba kimar Annabi ba za su shiru ba. In ka soki sunnar Annabi za su yi adawa da gaba da kai. Babu sauran mutunci a wajenmu ga mutumin da zai soki Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya ce ba zai ɗabbaka sunnar Annabi ba, to ya zama mara mutunci mu a gurin mu, mara kima har abada, kuma ba za ka yi kima ba. Abin da zai haɗa mu da kai shine kimanta manzon Allah. Abin da zai raba mu da kai shine yin wasa da mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ya raba mu da kai har abada, ka zama makiyin mu na dindindin. Da mun ga soyayyar sunna a tare da kai, to hakika za mu so ka saboda sunna. Da zarar ko ka fara wasa da sunna, sai kimar ka ta sauka daga zukatanmu, domin mu Annabin muke kallo ba wani sa ba. Ina ba ta fahimci wannan. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Manzo Allah ya ce La yu'minu ahadukum, imanin ɗayanku ba zai zama imani ba, shine ma'anar, ba zai zama cikakken imani ba, hatta akuna ahabba ilaihi, har sai na fi soyuwa zuwa gare shi, min waladihi, sama da me? Ɗan da ya haifa, wa walidihi, da kuma uban da ya haife shi. Sai ka fi son annabi sama da ɗanka, sama da babanka, wan nasu ajma'in, kai da dukkanin mutane gaba ɗaya. To ba a nan dagar take. Dukkanin mutane aka ce gaba me? Gaba ɗaya. In an ce dukkanin mutane gaba ɗaya, abin da ake so ka fara, sai ka fi son annabi sama da sahabbai, sai ka fi son annabi sama da tabi'ai. Da wani tabi'i zai saba wa annabi, ba ruwanka da shi, annabin zaka bi. Sai ka fi son annabi sama da iyaye, sai ka fi son annabi sama da dukiyarka, sai ka fi son annabi sama da duk wanda kake da alaka da shi a duniya. Shehinnanka, ƙimar annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙimar farcen annabi ta fi ƙimar duk wani shehi da aka taɓa turowa duniya. Wanda bai ji haka ba munafiki ne. Duk girman shehin nan ɗariƙan nan da kake gani, wallahi ba su kai farcen annabi daraja ba. Daka wani batu ma na cewa aka kaga annabin ne fa da bakinsa ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Ba wani maganar wani shehin ka ko wani wane ne, maganar annabi kawai ake yi. Da haka da yawa zaka ga cewa da an taba shehi sai su rikici, sai ka ga bala'insa, amma in ana magana annabi ba wani. Isa nan wani sakara ya zo a nan cikin gari yake nuna cewa shehin nasu sai dai annabi ya bi shehin, ba dai shi shehin ya bi annabin ba. Wannan sananniyar magana ce. To ya za a kawo wani kazamin mutum a ce wai annabi ne zai bi shi? Duk duniya akwai wanda annabi zai bi? Annabi Allah kadai zai bi. Mu kuma duka wa za mu bi? Annabi za mu bi. To a wannan gabar za mu ce shehin ka gajiyayye ne, ya kasa, nakasashe ne, bai kai ba, kaskantacce ne. In ana maganar alkarba, annabi ta fi shehin ka daraja idan mu. Wannan shine maganar gaskiya. Idan ana maganar mutuncin annabi fa dole a soki shehinka a ce bai isa ba, ƙarya yake yi. In ta kama aka bayyana ƙaryarsa, a bayyana munafincinsa, a bayyana ƙasƙancinsa. Kuma wallahi ba da nufin zagi muke ba, muna faɗa ne don a gane wanda ake muƙaranarsa da annabin, wannan ɗin bai kai ba, baya da wannan martaba, ƙarya ake yi. Ina ba ta fahimci wannan. To da haka yaya muke? Dole sai mun yi ƙoƙari mun ga ya za mu samar da wannan soyayyen mai ƙarfi a zukatanmu. Domin wani mai magana yake cewa laisa lana aghla minan nabi sallallahu alaihi wasallam, ba mu da wani abu mai tsada da ya kai annabi Muhammad. Ko muna da shi? Laisa lana aghla minan nabi, ba mu da wani abu mafi tsada. Ƙarshen diamond, annabi ya fi diamond. Ƙarshen zinare, annabi ya fi zinare. Duk abin da ake irga kimarsa a rayuwance, annabi ya yi ƙololuwa ga wannan abu. Laisa lana aghla minan nabi. Akwai wani abu da ya fi rayuwa muhimmanci a gurinmu? To rayuwar mu ma bata kai annabi ba a gurinmu. Annabi yana sama da rayuwar mu. Ina ba ta fahimci wannan. Rayuwar mu kimarta ta kasa idan ana maganar daraja annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu sama da shi a gurinmu, babu wanda ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kai wanda ka zarce annabawa matsayi da ɗaukaka. Ya man faqal anbiya majadan wa sharafan, ya wanda ka zarce annabawa ta fuskar matsayi da girma da ɗaukaka. Wa sama fawqal bashari qadaran wa manzilatan, wanda yake sama ta fuskar matsayi ga dukkanin wani ɗan adam da Allah ya halitta, ya fi shi girman matsayi da girman aji. In ana maganar annabi to an rufe wannan, babu sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam zuwansa ne Allah ya raye zukatan bayi, zuwansa ne Allah ya kawar da duhun jahilcin jahiliya, aka kawo hasken tauhidi da ilimi da sunna. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake da matsayi maɗaukaki ranar gobe kiyama da tutar yabo, shi yake da mafi girman ceton da za a yi ranar gobe kiyama. Shi kaɗai ya isa ya tinkari Allah ya kai kokensa a wannan ranar. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya cancanta ya zama shine mafi falalar ɗan adam a gurinmu. Akwai magana daga Imamu Ahmad, Allah ya ƙara masa rahama, yake cewa, Allah ya masa rahama, yake cewa idza dhukira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Ahbabtu an usalli alaihi kathiran. Yace idan aka ambaci annabi ina sai in ji ina son yi masa salati mai yawa a lokacin da aka ambace shi. Ce sai in ji ina son yi masa salati mai yawa. Yace fa inna fadlahu azimun la yuqasu bi ahadin. Yace domin falalar annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen mutane, bashin da annabi yake bin mutane na su ga falalarsa, ya ce wannan abu ne mai girman gaske. Sannan girmansa din ba a iya daidaita shi da na wani irin dan adam kowaye. In ana maganar dan adam fa, duk wani annabi dan adam ne, to annabi ya fi shi falala. To ina kuma a zo ana maganar wasu mutane? Tsakani da Allah, in dai ba a dinga mai da mutane a harkar karantarwa da da'awa baya ba, yaushe ne ma za a dinga muƙarana? Wannan ci bayan tunani ne tsakani da Allah. A dinga haɗa wannan ba abu ne wanda za a haɗa ba. Wani daga cikin salaf yake cewa wa qad akramahu Allahu bi maqamin la yablughuhu ahadun min al-bashari. Yace Allah ya karrama manzon Allah da matsayin da ba wani dan adam da zai iya kamo manzon Allah a matsayi. Magana ta ƙare. A baya ba a yi mai matsayinsa ba, a yau da gobe da jibi da ɗazu da ɗan anjima kaɗan ba za a yi mai matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda bai ji haka ba fa a ransa, ya sani munafiki ne. Dole sai ka ji haka, kuma ka ji zaka iya batawa da kowa idan ana magana akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan fa shine ahlus sunna, su haka suke ji a cikin ransu cewa babu wanda ya kai Annabi Muhammad, haka suke ji a ransu. Shi yasa ma ba za su iya masa kishiya ba. Nasiruddin Albani yana da wata magana, yace irin yanda ya zama Allah shi kadai ne wajen bauta, haka Annabi ya zama shi kadai ne wanda za a yi wa biyayya, wanda za a bi sunnarsa, za a bi addini, shi za a kalli addini, a yi abin da ya a addini. Yace Annabi shi kadai ne. Yanda ya zama Allah shine wahdahu la sharika lahu fil ibadati kenan, to haka ne Annabi shi ma wahdahu ne la sharika lahu fit ittiba'i. Allah shi kadai ake bautawa, haka ne? To Annabi shi kadai za a bi a ga yanda za a bautawa Allah. Duk wanda ka bi, wallahi ka yi bata, ka bata. Duk matsayin malamin ka, kawai ya nuna maka yaya za a bi Annabi. Sunna ta inganta, eh, to haka Annabi kai ma zo kai. Amma da zarar aka ji an ce ja'alaha shehu malam, ka ce ƙarya ne da Allah, shehu bai da wani abu da zai sanya al'amarin addini. Wani alfaqihu wane ne masanin fiqh, al-imamu shu, duk Allah gabara, magana iska ce. Ajja wannan a gefe, me Annabi ya sanya a wannan gurbin shi ake kalla, shine kawai. Ɗaya daga cikin magabata ce in zai yi sosa kanka wannan, ka ɗan sa hannu ka sosa kanka, sai da wani asar da ya tabbata ga Annabi, yaya Annabi ya sosa, ya ce to kanka sosa kan naka sai ka samu asar ɗin da Annabi ga yanda ya sosa kanka, sannan sai ka sosa kanka. Ka motsa kanka haka, ya kamata da sunnar da za ta nuna ma haka ake motsa kai, to wannan sunnar za ka bi. Wani magabaci yana cewa Imamu Ahmad idan yana tafiya ana samun akalla sama da mutum 10,000 su dinga bin sa. Aka ce me dalili? Aka ce daga cikin ɗabi'ar Imamu Ahmad, ko kaki zai yi sai ya nemi sunnar daga yanda ake tofar da kaki sannan yake tofar da kakinsa, saboda kawai bin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenan wannan ya nuna mana ba mu da wani madubi sama da wa? Sama da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A dukkanin al'amuran mu na rayuwa ya zama Annabi shine wanda muke kalla. Wa qad ajma'a ahlus sunnati annahu sallallahu alaihi wasallam a'la al-anbiya'i manzilatan wa arfa'uhum darajatan wa aqrabuhum ila Allah wasilatan wa akmaluhum khalqan wa khuluqan wa hadayan. Wa qad ajma'a ahlus sunnati, duk ahlus sunna, malamai na ƙwarai, salaf, sun yi ijma'i annahu sallallahu alaihi wasallam, cewa hakika Annabi Muhammad a'lal anbiya shine mafi girma a cikin annabawa, mafi daraja, mafi ɗaukaka, manzilatan ta fuskar matsayinsa a wajen Allah, wa arfa'uhum darajatan, ya fi su girman ɗaukaka ta fuskar daraja, wa aqrabuhum ila Allah wasilatan, dukkanin annabawa Annabi ya fi su kusanci da tsani zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, wa akmaluhum khalqan, kuma ya fi su cikar halitta, wa khuluqan, da cikar ɗabi'a, wa hadayan, da girman shari'a. Akwai sama da Annabi? Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa an Allah ya masa rahama, yace anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam huwa khatamur rusuli wa dinuhu akmalul adyani wa shari'atuhu atammu shara'i la tanqusu wa la tazulu ila yawmil qiyamati. Kuji me Ibn Taymiyyah ya faɗa, yace a haƙiƙa Annabi Muhammad huwa khatamur rusuli, shine cikamakin wa manzanni. Duk da aka turo annabawa, cikamakin su ta fuskar komai shine wa?
Annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa dinuhu, addininsa kuma akmalul adyani, shine mafi cikar addinai gaba ɗaya da Allah ya saukar a wannan duniya tamu. Wa shari'atuhu, shari'ar da annabi ya aiki da ita, hukunce hukunce, atammu shara'i, ita ce shari'ar da ta cika kowace iriyar gurbi na shari'ar da ake buƙata ɗan adam ya rayu a ƙarƙashin ta. La tanqusu wa la tazul, ba za ta taɓa raguwa ko ta tawaya ko ta rushe ba, ila yaumil qiyamati, har zuwa ranar da Allah zai tashi alkiyama. Wa kana sallallahu alaihi wasallam rahiman azizan kariman haliman saburan, wa kana jalilan latifan sahlan layyinan shakuran, wa kana sallallahu alaihi wasallam shuja'an qawiyan. Wannan duk siffofin fa annabi ne. Wa kana sallallahu alaihi wasallam rahiman, mai jin kai, bil mu'minina ra'ufun rahim, mai jin kai ne, azizan maɗaukaki, mai izza. Walillahi al'izzatu, sai aka ce mai wali rasulihi. Allahu akbar. Ka duba yadda annabi ya zama aziz, sannan kariman mai karamci, haliman mai juriya da haƙuri, saburan mai haƙuri, haƙurin da kuma ya ƙunshi dattako. Wa kana jalilan, mai girma ne, jalil mai girman gaske, latifan kuma mai taushin mu'amala. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum, sai Allah ya ce mai walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Kana latifan sahalan, mai sassauƙar ɗabi'a da mu'amala, ga tawadu, layyinan sahalan layyinan, abu ɗaya ne. Ina fata an fahimci wannan. Wato idan ka gan shi a cikin sahabbai ma baka tantance waye, saboda tawadu kuma da sauƙin mu'amala. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa yara ƙanana sai ya tsaya suna kan yashi ya musu sallama, ya shafa kunnensu, ya yi musu mu'amala, ya shafa gashin kansu, ya yi musu kyauta, saboda sauƙi da taushi. Gashi kuma mai yawan godiya zuwa ga Allah, gashi kakkarfa, ga shaja'a. Laysa bit-tawil al-ba'in wala al-qasir, ba mutum ne wanda zaka gan shi ka ce mai irin tsayin nan da ya wuce misali ba. Bahaushe yana cewa zankala koki, to ba haka yake ba, kuma ba gajere ba ne ka ce masa darawa da, bal rab'atan minar rijali, shi tsaka tsake ne a tsakanin maza. Shi ba dogo ba, ba za kuma ka taba ma kiransa da gajere ba. Tsaka tsakiyar halitta, mai kyan gani a cikin mutane. Qala al-Bara' ibn Azib radiyallahu an, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahsana an-nasi wajhan wa ahsanahum khalqan. Anas bin Malik, Allah ya kara masa yadda, yake cewa ma masastu dibajan wala hariran ayana min kaffi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa ma shamamtu rihan atyaba min rihihi sallallahu alaihi wasallam. Yace ban taba taba wani abu wanda ya kai tafin hannun annabi laushi ba, ko dibaji ko alhariri wanda ya kai a yau dai mu ce auduga ko, ya ce to bata kai tafin hannun annabi laushi ba. Yace kuma ba wani turare da na taba sansana wanda ya kai kanshin jikin annabi. Ba ba shi sai ya sa turare ba, jikinsa ba kanshi yake. Ya tabbata annabi zai, yaro zai zo daga kwarin Madina, ma'ana can ƙasan garin Madina, zai zo nan asalin inda Madinan take. Annabi zai shafa kansa, yana komawa unguwarsu, yana zuwa za a gane daga wajen annabi yake, saboda ƙanshin da za a ji kansa yana yi, mai natural ƙanshi kenan. Kai dole ai sai ka hada da turare, ka yi wanka, ka sa turaren hammata, ko ba haka ba ne ba, ka ƙara. To shi ba haka ba ne, guminsa ake ɗiba ake yin turaren. Iya guminsa ma, wani sahabi ya ce shi gumi a jikin annabi in yana ɗiga kamar diamond yake ɗiga, babu datti a jikinsa. Salawatu rabbi wa salamu alai. Da Allah idan mu ba zai so ya ga annabi ba? Ai dole za mu so mu ga annabi. Kawai kai ka san daga ranar da ka ga annabi an gama kallo. Allah ka nuna mana manzon Allah a mafarkanmu, Allah ka nuna mana shira na gobe kiyama. To ta yaya ma ba zai zama yana da irin wannan kyan ba, yana da irin wannan ƙanshin? Wa huwa afdalul bashar alal itlaqi, shine fa mafificin yan adam gaba ɗaya, azkal anam, mafi tsarkin mutane, wa badarut tamam, mafi cikar haske a cikin mutane. Shi ake cewa miskul kitab, ma'ana daga kai an kunkurun kus an gama magana. Duk bayanin da ake na falalar wani, da an zo an fara faɗar annabi sai a ce ƙonƙurin kus, mafi falala ya zo, magana ta ƙare. Shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masu yabo sukan ce masa khairu man salla wa sama, mafi alkhairin wanda ya salla a ban ƙasa babu sama da annabi, mafi alkhairin wanda ya azumi a ban ƙasa babu sama da annabi. Wa huwa Arhabun nasi sadran, ma'ana ya fi kowa yalwar ƙirji, ya fi kowa sakakkiyar mu'amalar da zuciya take iya ɗauka, ɗabi'ar lafiyayya ce. Wa huwa awfarun nasi aqlan, ya fi kowane irin ɗan adam cikar hankali. Wa asadduhum ra'yan, ya fi kowa madaidaicin ra'ayi da dukkanin mutane da za su zo su faɗi ra'ayi, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, ana jin ra'ayin Annabi sai a sallama. Salawatu rabbi wa salamuhu alaihi. Wa aqwahum iradatan, mafi girman nufi mai kyau da ya saitu akan layi shine na Annabi Muhammad. Wa ashja'uhum qalban, ya fi su ƙarfin zuciya wacce take bin Allah, babu sofa ne na saban Allah a cikinta. Sannan wa a'daluhum hukman, ya fi kowa ƙarfin adalci da daidaituwar adalci a cikin mutane. Wa huwa imamul muttaqina, wa huwa me imamul muttaqina wa qudwatul muwahhidina wa sayyidu waladi adama ajma'ina. Annabi ake cewa imamul muttaqin, jagoran masu tsoron Allah. Sai an tattara wanda suka kure a tsoron Allah, sai a ajiye Annabi shine limamin su. Ina fata fahimta. Shi yasa da kansa yake cewa na fi ku tsoron Allah, ba wai alfahari ba ne, haka abin yake. Salawatu rabbi wa salamuhu alai. Da haka aka ce masa wa huwa imamul muttaqina wa qudwatul muwahhidina, shine abun kwaikwayon masu ɗayanta Allah. Duk wanda ya ɗayanta Allah, Annabi zai kalla ya ɗayanta Allah, saboda shi ya karantar da haka. Wa sayyidu waladi adama ajma'ina, shine shugaban duk wani ƴaƴan Annabi Adam, tare da Annabi Adam ɗin kuma a cikin waɗanda yake jagoranta, shine shugaba. Wa huwa agla indana min nufusina, Annabi ya fi daraja a wurin mu sama da kawukanmu. Wa asmana min arwahina, ya fi rayukanmu ma farashi. Wa aula min walidaina wa ahalina wa aula bina min anfusina. Annabi shine mafi sama da iyayenmu, sama da iyalanmu, sama da mu kanmu a karan kanmu. An tambayi Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda, kaifa kana hubbukum li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Fa ajaba qailan, tambayar sa aka yi, aka ce yaya soyayyar ku take zuwa ga manzo Allah? Nan sahabi kani siriki ake tambaya. Sahabi ne kani kuma siriki, dan uwa na jini, ɗaya daga cikin ahlul bait. Aka tambaye shi cewa yaya soyayyar ku take ga Annabi? Bari ku ji me ya ce. Fa ajaba qailan, ya ce kana wallahi ahabba ilaina min amwalina wa auladina wa abaina wa ummahatina wa min al-ma'il barid ala dhama. Yace wallahi mun fi san Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko Annabi ya fi soyuwa zuwa gare mu sama da dukiyoyinmu da ƴaƴayenmu da iyayenmu da iyayenmu mata, sama da ruwa mai sanyi yayin tsananin kishirwa. Mun fi bibita Annabi sama da waɗannan ababen da ɗan adam ya fi son su, ya fi ƙaunar su. Kun san dai alaƙar ɗan adam da dukiya, to so ake dukiyarka ta kasa in ana maganar Annabi. Kun san alaƙar ɗan adam da ɗansa, da yanda yake tausaya wa ɗansa, yake kuma san ɗansa, yake ririta ɗansa. To kulawar da kake ba wa ɗanka, so ake wacce zaka ba Annabi tafi wannan. Kun san alaƙar ɗan adam da iyaye, cewa uwa kaɗai matsayinta ya kai aljanna kake nema a ƙarƙashin ƙafarta. To ka sani Annabi yana gaba da baba da baba. Kuma kowa ya san ɗan adam idan yayi azumi ya sha kishirwa, musamman azumin da aka dace ba a yi sanyi ba, ba a yi iska ba mai zafi, yanda yake Allah Allah da farin ciki ya sha ruwa, to haka suke fifita Annabi sama da kashe wannan kishirwar da take kan makoshinsu. Wa huwa khairu khalqillah, wa huwa khairu khalqillah, shine mafi alkhairi a cikin halittar Allah, bi shahadatillah, amma fa da shaidawar Allah ya tabbatar ba ai mai alkhairin Annabi Muhammad ba. Innahu rasulul mustafa wa tabi'uhu ulul nuha. Shi ake cewa Annabi zababbe, masu bin sa kuma ma'abota hankali. Wa dinuhul mujtaba, addinin sa kuma zababbe. Ma massahu danasu dana'ati, wani abu na kazanta ko datti bai taba shafar Annabi ba, ko da dai bai taba shafar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Shine mafi darajar dan adam, mafi kuma kyan asali da tsatso na mutane. Afdalur rusuli wa alahum bi hukumin littifaqi, shine afdalul rusuli, mafificin annabawa, wa a'lahum, kuma mafi ɗaukakar su, bi hukumin littifaqi, da hukuncin da malamai suka ittifaqi akan haka. Wahidun laysa lahu fin nasi sani, shine ɗayan da baya da nabi a cikin mutane. Wahidun laysa lahu fin nasi sani, laysa lahu fin nasi ne sani, ɗayan da baya da na biyu a cikin mutane gaba ɗaya, babu nabiyinsa da ɗai. Ba wani ɗan adam da zaka ƙirga wanda zaka ce shine nabiyin Annabi, babu shi. Allahu akbar. Ahli sunna, ku gode wa Allah, kun gama Wallahi kun gama cin kasuwa da kuka ce annabi kawai daga shi ai shiru, kar abu kowa sai Annabi Muhammad. Shine wai ake zagin Mai Dubun Isa, saboda masu zagin sa kitatuman kida umai ne, cewa ya fa ƙyale kowa, ka saki kowa, ka kama wa. To me yasa zaka yi kishi? Jin ka yi kishi cewa an ce a ƙyale kowa abu annabi, kaji kana da wani tawili, tsinanne ne kai. Jin cewa kana da tawili, ya za a ce ai shehunnai ana, ina ruwanka da shehu? Ana maganar manzo Allah. Shehun ka ba abu ɗaya zai ma, ya koya ma bin annabi, ya haɗa ka da annabin, ka gane annabin. Abin da ake so kawai yayi kenan, kar ya nuna maka kansa. Wannan magana fa ta Mai Dubun Isa, duk duniya ba wanda ya sai ci garanta, ƙarya yake wallahi. Gashi nan muna maimaita ta yanzu: wahidun laysa lahu fin nasi sani thanin, bai da na biyu a cikin mutane wanda za a ce daga annabi sai wani, babu. Duk duniya in ka ɗauke Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a mutane ta fuskar falala a wannan zamanin, wa za ka ce? Sai da na Abubakar ko? To ba fa nabiyin annabi ba ne, ɗalibin annabi ne, almajirinsa ne, ɗan makarantarsa ne, sahabinsa ne. Shi ma so ike ya samu falalar annabi. Ba ku ga ba, roƙo ike shi da annabin su zama maƙota. Hijira annabin zai, alfarma yake nema, kar ka tafi ka bar ni. Matsayin ba ɗaya ba ne. Ina fata an fahimci wannan. Kar ku yadda da wannan aƙidar da ake so a zo a yaɗa yanzu a cikin al'umma ba. Kar ku yadda da ita, nuna muku falalar wani ko girman wani. In ana maganar annabi, ba wani mai girma, babu mai girma, ɗaya ne, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi haka muke faɗa, haka ne aqidar mu, haka ne kuma abin da muka yadda da shi. Me dalili? Innahu al-mukhtaru tajul anbiya'i. Kaji fa, zababbe kambun annabawa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato ana magana Annabi sallallahu alaihi wasallam fa, ba a maganar kowa. Innahu rasulullah bal khalilullah, aqsama Allah bi hayatihi wa baladihi wa kitabihi wa ala azimi khuluqihi wa rafa'a dhikrahu wa qarana ismahu bismihi wa ridahu bi ridahu wa ta'atuhu bi ta'atihi wa hubbahu bi ittiba'ihi khairu man tala'at alaihi shamsu. Ku duba ku ji wannan maganar. Innahu rasulullah, haƙiƙa shi iya abin da zaka bashi na title, dan aikin Allah ne nan ba ɗaya. Bal khalilullah, kai ba ma haka ba, shi zababbe ne a wajen Allah. Ba nan ba, aqsama Allahu bi hayatihi, Allah sai da ya rantse da rayuwar annabi, wa baladihi, ya rantse da garin da annabi ya fito, wa kitabihi, ya rantse da littafin da ya aiko annabi, wa ala azimi khuluqihi, har Allah sai da ya rantse da kyawawan ɗabi'un annabi. Sannan ya ɗaga ambatansa, ya kuma haɗa sunansa da sunansa shi Ubangiji. Sannan ya yarda cewa yardarsa tana tare da kaba Annabi Muhammad. Sannan ya sanya da'a ga annabi ma da'a ne zuwa gare shi. Ina fata an fahimci wannan. Da'a ma ga annabi, Allah ya yarda cewa in kai wa annabi da'a, daidai yake da kayi masa da'a. Ku gaya mun wa ya samu wannan? Sannan ya sanya cewa in da gaske kana son annabi, kana son Allah, to ka so annabin. Ya haɗa wannan, ya zama dole sai Allah ya akan haka. In har da gaske kana son Allah, to ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine mafi alkhairin wanda rana ta haska ta fito da shi a cikin ɗan adam. Hakan da nake faɗa, shahida biha al-aqlu wan naqlu wal hissu wal yawmu wal amsu wal isharatu wal hamsu, duk suna tabbatar da haka. Motsinka da kibcanka da yafucanka da kai kawanka da hankalinka da abin da aka rawaito da yau da gobe da jibi da ɗazun ɗan anjima suna tabbatar da cewa babu wani abu da ya kai manzon Allah daraja da kima, babu wallahi. To da haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tsarkake shi tun daga ƙuruciya, tun daga yarinta. Allah sai da ya tsarkake ɗabi'unsa da halayyarsa. Wani mai rubutu yana cewa innahu rasulullah bal khalilullah khairu khalqillah fi tufulatihi atharul mutahharina fi shababihi. Shine mafi tsarki a wanda aka rawaito ƙuruciyarsu, ba a san mai kyawun ƙuruciya kamar annabi ba. Mafi tsarkin ɗan adam a lokacin da ya samu kansa a halin samartaka. Sai zama kuma an jabul bashariyati fi kahulatihi, shine wanda zaka ce kololuwa ɗan adam da aka ga kyawun mu'amala a yayin da ya zama dattijo. To kaga kenan ƙuruciya ta kyau, samartaka ta kyau, babu kuma bayanin ma a gaya ma wannan wani irin dattijo ne. Ƙuruciyar ta samu tsafta, samartakar ta samu tsarki. To da aka zo kuma shekarun dattijantaka, Kyau da yabanya ne kawai yake bayyana a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ilaihin qada shajar wa alaihi sallama alhajar. Bishiya ta yi biyayya, ta saddakanta, ta zo wajen annabi ta yi mai sallama. Ya kira bishiya kuma ta zo, ya tabbata. Dutse annabi yake kallo yi masa sallama da yaren da ake iya ji. Hadisin kuma ya inganta. Dan Allah jama'a, zan sake tambaya, muna da wani mutum da ya kai annabi? Muna da wanda ya dace? Yanzu Ahlus sunna sun yi laifi da suka ce duk duniya ba wanda za a bi sai annabi? Ahlus sunna sun yi laifi? In dai wannan laifi ne, to mu shine laifin mu a wajen yan bidiya. In ka ji sun ce mana makiya annabi, wai wannan abin da nake faɗa shine kiyayyar annabi. Cewa babu sama da annabi, wai shine kuma kin annabi. Abu sunnar annabi kuma wai shine kin annabi. Kar a yi abin da annabi baya so, to na yi laifi, ba na son annabi, wai su a gurin su. Dan Allah, duk duniya akwai wanda kwakwalwarsu ta cancanci a caje ta a Dawanau sama da mai wannan tunanin? Ni ban taba ganin rikitacciyar kwakwalwar da gearbox ɗinta ya wargatse ba irin ta ɗan bidiya. Gaba ɗaya gearbox ɗin kwakwalwarsu wallahi a rikice yake. Duk fa wannan adawar da zaka ga wani ɗan bidiya a can a wani gari a ina ne yana yin adawa da malam wani da malam, laifin mu ɗaya, mun ce ba za a bi Shehu Tijjani da Inyasi ba. Laifin kenan, babu ƙari. In ba haka ba, ba mu laifin komai a gurin su ba. Kuma da a ce lafiyayyar ƙwaƙwalwa ce a cikin kwansan kansu, da sai su ga mu kuma wa muka ce abu ne wanda ake fifitawa sama da uwa da uba da malami da ɗa da dukiya da dukkanin abin da ka mallaka a rayuwa. To me laifin mu kenan? To wannan laifin da muka wa ɗan bidiya, in ya daina ganin laifin mu ko ya daina adawa da mu, dan haka Allah ya tsine masa albarka. Yanzu muke so ka ɗaura ɗamarar ci gaba da adawa da mu. Wallahi ba za mu taɓa faɗar shehin ka ba har mu mutu. Bal ma wannan shehun naka fa, ga amsa ina ga muku, ba ma san sa, bai mana ba kuma ba zai mana ba. A haka kuma za a ƙare rayuwar. Wallahi ba ma san sa, bai mana ba, ba kuma zai mana ba, ba za mu bi shi ba, ba mu yadda da shi ba, kuma ba za mu yadda da shi ba, da wanda yake kan aƙida irin tasa. In ka gama da mu da kai, mujamala za mu yi maka. Mu so muke kawai ka ba annabi sallah, to sai mu zama abu ɗaya. Kana bin annabi, mun zama abu ɗaya. Duk ƙauyen da ka bullo ko da ka ce sunna ce aƙidar ka, mu ka sallame mu. Ba ruwanmu da ƙauyen da ka bullo, ita sunnar ita muke kalla. Innahu rasulullah wa khairu khalqillah bal Khalilullah, zakkahu wa tahharahu. Allah ya tsarkake annabi, ya kuma wanke shi daga dukkanin abin da za a ce ba haka yake ba. Addabahu Allah wa ahsana adabahu. Allah ne ya tarbiyantar da shi kuma ya kyautata tarbiyarsa. Allah ne yake yabansa, babu wanda ya isa ya aibata shi. ‘Yan uwa masu daraja, kambun da Allah ya naɗa wa annabi ba a taɓa ganin wanda aka naɗa wa kambu irin wannan ba. Wallahi babu wani wanda zai samu wannan. Wani yabo ne wanda mala'iku da za su same shi sai sun yi alfahari. Shi sa wani mai cewa yake, wani mai rubutu yake cewa: falau su'ilat kullul fada'il fil wara liman tantami ma asluha aina tujadu. Da za a yi tambaya a ce dukkanin wata falala da take cikin mutane ta ɗan adam, wannan falalar zuwa ga wa take komawa, ina asalinta yake, a ina kuma za a samo wannan falalar ta kyawawan ɗabi'u da halayya? Laqalat jami'an la abalaka innahu bila miryatin ma zaka illa Muhammad. Da gaba ɗaya amsar da za a samu shine, ba tare da an samu shakka ba, babu wanda ya cancanci wannan matsayin sai annabi Muhammad. Wani ina cin karo da magana sai ke cewa: fa wallahi, ina rantsi muku da girman Allah, ma dabba alal ardi mithluhu, irinsa bai taba, ba a taba gani ba irinsa wanda ya taka ban ƙasa. Dan adam da ya taka ƙasa irin annabi ba a taba gani ba, ba a taba gani ba. Amma idan ka je ka koma littattafan ɗariƙa, duk wani abu da ka sani Allah ya yi wa annabi da falala, sai da waɗannan shehunan suka kishiyanci annabi a kansa. Dan Allah zan tambaye ku, banda annabi a cikin mutane akwai wanda ya taɓa yin Isra'i da Mi'raji? To wallahi shehunan su sun yi da'awar Isra'i da Mi'raji. Wallahi tallahi, duk wani matsayi da ka sani Allah ya ba annabi, sai da suka kishiyanci annabi akan wannan. Tsakaninku da Allah, ya za a yi mu yadda da wannan mutanen ko mu so su?
Mu kuma a lokacin da muke gaya muku cewa fa wallahi ma dabba alal ardi mithluhu, mithluhu, kwatankwacin wanda ya taka kan ƙasa da ikama da annabi, wallahi babu. Wala mithluhu, kuma kwatankwacin annabi ba za a taɓa samu ba hatta alƙiyama, har a tafi alƙiyama. Shine malam ya ce wala mithluhu hatta alqiyamati yujadu, har a tashi alƙiyama ba za ka ga wani mutum da ya kai annabi ba, babu shi, babu shi, babu shi. Kama sa maranka haka yake. Duk wanda kuma a aqidarsa ba haka ba ne, ina mai rantse muku da Allah, dan iska ne, bai da mutunci, kar ku ga kimarsa. Duk wanda a cikin zuciyarsa bai ji cewa a duniya wanda dai ita ka ban ƙasa babu sama da annabi ba, ku sani ba a musulunci mai ragaggen imani ne, imaninsa na can kurya ne, kaɗan ya rage ya kamo shaiɗan. Zaka ba mu shiri da duk wanda bai ga girman annabi irin wannan ganin girman ba. Babu mu babu shiri da shi kwata kwata, ba za kuma mu taɓa yin shiri da shi ba. Yayin uwa, wajibi ne mu so annabi sallallahu alaihi wasallam. Me faru? Tsoro kake ji kace lokaci yayi? To dole ne mu so annabi sallallahu alaihi wasallam, mu kuma mutunta shi, mu kimanta shi. Malam yana nuna mana lokaci yayi, kuma gashi bayanan da nake so in sake yi suna da yawa. Amma dai a taƙaice bari in faɗi kalma guda ɗaya wanda da ita za mu rufe wannan zaman. ‘Yan bidi'a suna tsorata ahlus sunna sosai da wasu kalmomi. Wallahi lokaci yayi da ya kamata ahlus sunna su gane wannan tsoron ba nasu ba ne ba. Daga cikin kalmar da ɗan bidi'a yake yawan amfani har ga jahilan gari shine, a wayannan makiya annabi. To yanzu mu da muke zaune a nan, ina ƙiyayyar annabin take a wannan bayanan? Tana ina tsakani da Allah? Yaya mutum zai ce wando a sa yanda annabi ya sa, riga a sa yanda annabi ya sa, aure a yanda annabi ya aure, rayuwa gaba ɗaya akwai kwaikwayi annabi, kuma a ce wannan baya sa annabi? Dan Allah bai ci karo da hankali ba? Ka zo ka kalli masallatan ahlus sunna a tsarin da annabi yake so a bari ba haka suke kunar da masallatansu. Kiran da ba ko ba ku san wani abu na mamaki ba, wallahi da kai kun ma sani. Ku je ku kalli kiran sallan yan gargajiya ku ga wayannan kiran sallah wanne ne ya dace da kiran sallan annabi. Wallahi na taba ganin wani mai kiran sallah na gargajiya ba, abaku akbar, abaku akbar. Menene wani abaku akbar tsakan da Allah ba? Menene wani abaku akbar? Allahu akbar. Sai da sai ce yan kakali, wai mu ne yan yanzu su ma duk sun zo sun kokoyi kakalan kiran sallah. Wannan ina jin wani sakaran yaro yana cewa wai mai ahlus sunna ya kawo. Hatta kiran sallah wallahi ba iya ba a garin nan sai da ahlus sunna suka zo. Na rantse da Allah, karatun Qur'ani daidai suke karantawa sai da ahlus sunna suka zo aka sami kyautatuwar tajwidi. Wanda ya fara cin musabaka a tarihin Kano gaba ɗaya Malam Jabar ne. Ina yan bid'a suke zo ya ci musabaka alqur'ani? Ba yanda ba su yi ba su taɗe shi, kuma sai da i nasara. A ma yi wannan zancen cewa mai ahlus sunna suka kawo wannan hudubobin da kuke gani ana yin su irin yanda annabi yake so a yi huduba. Da ba haka ake ba, kullum huduba ce ba ƙwaya ɗaya za a yi a tafi, babu sabantawa, babu wani ilimi da yake samuwa, babu wani sako da ake tura al'umma. Sai da ahlus sunna suka zo suka make wannan tsarin, suka zo da tsarin ai huduba da ta dace da lokaci da yanayi. Ai wannan maganar in ba zalunci ba, ai sai dai zalunci. Amma aikin da ahlus sunna suka yi baka sani ba. A yanzu wallahi dan bid'a ma mai kuɗi yakan sa kuɗi ya gina masallaci ya ki ba wa dan dariƙa. Aka tambayi wani mai kuɗi, wallahi alazim ba wai kawai faɗa nake ba, aka ce me yasa ka ce ahlus sunna zaka ba? Ya ce wallahi abu ɗaya ne, sun fi kula da masallaci kuma an fi karatun Qur'ani da zikiri da ambatan Allah a nan. Da Allah mun yi nasara ko ba mu ba? Makiyinka yayi maka shaida, wanda bai yarda da aqidar ka ba ma yayi maka shaida cewa kai ne kake, a'a kaga ba ma nan ba fa, amma bari karasa, kai ne kake kan manhajin annabi. To kaga me ya rage? Dan wani dattin ƙwaƙwalwa ne Allah zai haska masa ya ajiye wancan wahala bai zo ya bi sunna. Tsoro suke ji saboda ana gaya musu wannan ce wannan suna da tasiri, shi yasa wasu suke tarara gefe. Amma abin da zai baka sha'awa, Allah ya ba mu arziki gaba ɗayan mu. Da ka hau jirgi daga nan ka tafi ina? Saudiya.
Kowane tsinanne Sudais zai bi sallah, kowane ɗan albarka ma Sudais zai bi sallah. Ko ba ka ba ne ba? Kakalan dai da ake zagi mai daga mai danga, ni ban ma taɓa ganin mai dangalallen wando irin Sudais ba. Shi zaka bi sallah, kuma sai ka ga mutum har nishaɗi yake. Akwai wani ɗan biɗa an idar da sallah ce, "Kai, sallah tana Maka da Madina wallahi." Ai gaskiya ne. A can zaka ji Huzaifi, a nan zaka ji mai Dusar yake kowa, a nan zaka ji mai Shishurem, a nan duk wayannan qurra ɗin da muryar su tai tashi. So dan biɗa ne fa, dan biɗa, amma sai ka ga a motar sa ya kunna kira Ashirin ko Sudais yana ji, kuma yana jin daɗi, yana rangaji. Amma kuma wai a gurinsa kuma wannan makiyin Annabi ne. Akwai hankali? Nakan ba da misali, in wa'annan malaman da ake gani Wahabiyawa ne, makiya Annabi ne, shin Allah kuskure ya da ya bar kabarin Annabi ya bar Maka da Madina a hannunsu? Allah ya rasa inda zai bawa, zai bar gawar Annabi, gangar jikinsa mai tsarki? Allah ya rasa inda zai bar masallaci na ɗaya a gurinsa? Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata ko mubaraka. Allah ya rasa inda zai bari sai a hannun makiya Allah, makiya Annabi, tsawon tarihi zuwa yau? Hankalin ku lafiyayye ne? Babu bambanci tsakanin wayancan da mu. Wayancan din su ne malaman mu, a gurin su muka koyi wannan abin da muke gaya mutane. Wani ɗan ɗariƙa a nan Kano yake cewa Allah ya rufa asiri, da kabarin Annabi a hannun ƴan ɗariƙa ya bari, ya ce da yanzu bautarsa ake yi a gurin. Da bakin sa ya faɗi wannan. Kaga ya gamsu cewa Allah ya bar kabarin Annabi a hannun mutanen kirki masu aƙida tsaftatacciya. Kar ka manta, duk wani abu na Annabi Allah zaɓa masa yake, zaɓa masa abokanai yake, zaɓa masa sarkai yake. Duk wanda Annabi ya mu'amala da shi sai da aka zaɓi tsaftataccen tsaftatacce. Haka ne ko ba haka ba ne ba? To haka ne har yau ka yadda a cikin ranka aƙidarka, inda Annabi yake kwance zaɓar mutanen akai. Masu gadin gurin ma zaɓar sa Allah yi. Wannan gurin da kake gani kewaye yake da mala'iku. Kawai sai wani ya zo ya gaya maka cewa wayannan duk makiya Annabi ne. Kai kana nan kana faɗa, ai wayannan makiya Annabi ne. Shi yasa zaka ga da yawan harasan su suna son su dinga kai hari Maka da Madina. Da yawan harasan su suna so su kai, suna ta irin rarage baɗin nan, su nuna maka ka dinga kin Maka, ka dinga kin Madina, ka dinga kin, ba suka je Madina ba, amma Maka dai haka a dinga dan sa ma kiyayyarta, malaman Maka ai kaza, malaman kaza kaza. Wallahi duk ƙarya suke yi. Mu muna haɗuwa da su a can, zaka ga yanda suke ladabi, suna biyayya kuma suna bin sallah. Ka san dai in ka je can dole ka haƙura ka bi Wahabi, ba Wahabi ya sallah. Tambayar shine, adadin sallar da kuka bi Wahabiyawa, ku ƴan Tijjaniya da ƴan ɗariƙan Najeriya, wannan sallar wai ta karɓu ko bata karɓu ba? To idan kun ce ta karɓu, tambayar ɗaya ce, shin ya halatta ka ce wa mutum maƙiyin Annabi kuma ya tada sallah ka bi shi? Ɗayan biyu ne. Ko dai ka ce ni dai maƙiyin Annabi ma ban yarda da sallarsa ba tukunna. Qur'ani ma bai yarda maƙiyin Annabi ma musulmi ba ne ba tukunna. Bai yin adawa fa da Annabi maƙiyi. Akwai tsinanne sama da shi? Babu. To kaga ɗayan biyu ne, in har ka yarda maƙiya Annabi ne Wahabiyawa, ka bi su sallah, to ina ga jakin garinku da unguwarku ya fi ka hankali. Ko kuma a'a, dama sharri ne da ƙazafi da ƙarya kake wa ƴan Wahabiya, ahlus sunna. A ranka ka san ba gaskiya kake faɗa ba. Ina fata an fahimci wannan, kawai ƙiyayya ce. In ko ba haka ba ne ba, ƙari ba ƙarya kake ba, to ka tabbatar da kai da jakin garinku, lalle jakin garinku ya fi ka hankali. Wannan shine sako na. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.